Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa. Babi na 68. Maman Nana, ni zan wuce, na faɗa a sa'ilin da nake ɗaukan jakata ‘'yar ƙarama na riƙe a hannuna. Maman Nana ta ce min, "To Sista Sa'ida, sai Allah ya kai mu, ki gaida gida, ki gaida Ummani." Na amsa mata yayin da Khadija ke tsokana ta da cewa, "Wai ke dan Allah ko ɗan gwada solidarity ɗin nan wata rana ba za ki yi ba, ki kwana?" Ina murmushi na ce mata, "To madam, in dai za ki bar min albashinki na wata 2, ni kuma zan dinga haɗawa da aikinki." Eh, lallai, da ike ni ba ni son kuɗin ko? Ina ‘yar dariya kamar yadda kowa ya yi. Na ce, "A'a, to ke fa kin je Saudiya, ni kuma so nake nayi nayi na kwashe iyayena na kai su su sauke falari. Kin ga idan na sami ‘yar 180,000 duk wata, ai tuni zan wuce umara." Maman Nana ta ce, "Allah dai ya cika buri. Ki yi maza, kin ga Ummani ta bani amanar ki, yau kin yi dare." Na ce, "Wallahi fa kin ga ya Imam ɗin ma har yanzu bai kira ni ba. Ɗazu ya kira ni, na ce masa dakta ya ce in tsaya saboda waccan matar da aka yi wa operation. To ina ga ko tunani yake ba mu gama ba? To ki kira sa mana." Na ɗan karyar da wuya na ce, "Wallahi maman Nana, ba na son takura mishi. Ko mai yake yanzu hankalinsa na kaina. Abba ne ma ya ƙi bari na ke komawa ta ni ɗaya, ni ban ga wani abu a ciki ba." Suka haɗa baki wurin cewa, "Gata ne suka yi miki yawa wallahi. Mace ai 'yar tsaro ce, sai da kulawa. Ki gode wa Allah da ya baki iyayen da suke sa ido a kanki. To bari na je, ni ma na manta dai daga yau na yi off. Ni da shigowa sai Laraba." Khadija da ke tsokana ta ce, "Dama kullum ana baki na goron albishir. Ai dole ke son zuwa aiki kullum." Sauran fiya wotan hannuna na jefa mata. Da haka na fita daga nursing station ɗin. Matron na zaune, muka yi sallama da ita. Na fita compound ɗin asibitin, sai ga ta ta biyo ni tana kwala min kira. "Kin ga ajiyar ki kin mance, ni ma zan manta kuma. Sauri nake ta yi, kin ga ƙarfe 9 ta kawo kai, na gode." Wasu huluna ne na sanyi da safuna Sista Hauwa ke yi na siyarwa, daga Turkiya ake kawo mata, daga ƙasar Turkey ake kawo mata. Shine na siya mana ni da Ummani da Safiya, da yake safunan ma har da na maza, sai na siya har da Abba da kaka. Ina tafe zuciyata na ta tunani in kira yaya Imam ko in ƙyale shi, har sai da na fito gate tukunna. Tunda bai kira ni ba, ta tabbata wani babban uzurin ne ya riƙe shi. Iyaka ƙoƙari suna yi a kaina. Abba zai rako ni kullum, sai mun ci rabin tafiya yake komawa. In dai kuma na yi evening, to in dai kuma na yi evening, to ya saka wa yayuna duty. Yau idan wannan ya ɗauko ni, gobe wannan ne zai ɗauko ni. Ina tsaye bakin gate na buɗe jakana ina laluban wayata. Sai na ji gateman na ce min na matsa za a wuce. Na yi gefe nake ce ma ko dakta ne zai tafi, sai na ga ba motar dakta ba ce. Na ɗaga waya na kira ya Imam, ya ce, "Kin ganni na taho, mashin ɗin nawa ya samu matsala, yanzu haka ina wurin masu gyara. Ki yi haƙuri, ga nan zuwa, kin ji?" Na ce, "To yaya, kana ta wajen ina? Na gaji ne wallahi, yunwa nake ji." Ya ce, "Zan taho yanzu, ki yi haƙuri." Na kashe wayar ina sanyawa a jaka. Na fara tafiya ni kaɗai cikin tsoron da ya fara kama ni. Kafin na gama fita a layin ne Allah ya taimake ni na samu mai adaidaita sahu. Ni kuwa ne saurin tsayar da shi, na faɗa masa inda zai kai ni. Ya ce na bayar da 800. Na shiga ina faɗin, "Allah ya sauke mu lafiya." Ban manta da addu'ar zama cikin mota ba. A ƙoƙarinsa na tayar da babur ɗin, motar da ke gefen mu ta yi masa hon. Na ɗan leƙa na kalla sai na ga motar. Na ɗan leƙa na kalla sai na ga motar. Na ɗan leƙa na kalla sai na ga motar na fita daga asibiti. Sai na ga motar. Na ɗan leƙa na kalla sai na ga motar da ta fito daga asibiti ce ta ɗazu. Mutumin da ke cikin motar ya fito ya ƙaraso yana cewa mai adaidaita sahun, "Ina ka yi?"
Ya ce, "Cikin gari na yi, can wajen gidan sarki." Ya ce, "Okay, ni ma can ɗin na yi, mota na ne kaga ya samu matsala. Samun bakanikin da zai zo yanzu aiki ne ma." Na ɗan saci ido na kalle shi jin yadda yake Hausar gwari-gwari. Ƙananan kaya ne a jikinsa, blue riga mai dogon hannu da baƙin wando. Ya saka baƙin glass da face mask, sam ba za ka gane fuskarsa ba. Zubin sama ba na Hausawa ba ne, duk da fuskar a ɓoye take. Zan fito ya fara shiga sai na ji ya ce, "No, shige, no, shige daga ciki." Na matsa ciki ya shigo, ƙamshin turarensa ne ya daki hanci na, sai na ji zuciyata ta motsa. Kuma ban aune ba sai na tsinci gabana na faɗuwa sosai, yatsun hannuna har ji nai suna rawa. Sai da muka yi nisa sosai a tafiya kana na kira ya Imam na ce masa ba sai ya je ba, ni na riga na taho. Ya gama min faɗa ya kashe wayar. Ni dai ina ta mamakin mutumin ganin bai sauka ba, duk da cewa bai faɗi inda za a kai shi ba. Muna tafa ma mai adaidaita sahun ke daɗa tambayar sai ya ce masa, "No worry, mu je kawai, idan an zo inda zan sauka zan faɗa maka." Mai adaidaita sahun yake ce masa, "Yallaɓai," ya ce, "Yallaɓai, ko dai kai baƙo ne ba ɗan garin ba?" Na jiyo sautin ƙaramin murmushin da yake yi. Na jiyo sautin ƙaramin murmushin da ya yi kawai ba tare da ya ce komai ba. Muka isa unguwarmu, ina taima mai adaidaita sahun kwatance har muka zo ƙofar gida. Ido na ya hasko min Abba a tsaye a ƙofar gida, hannayensa sarƙe a baya. Ban san lokacin da na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na kaɗe. Mutumin ya jiyo yana kallo na, mai adaidaita sahun ma juyowa ya. Duk da ban ga ƙwayar idon da ke cikin gilashin ba, na san tambaya ce a cikin idonsa dangane da furucin da na yi. Mai adaidaitan ne ya ce, "Hajiya, akwai matsala ne?" Ai kawai kafin na buɗe baki Abba ya doka min tsawa da cewa, "Ba za ki fito ba ne?" Na haɗiye dunƙulallen yawu. Mutumin ya fito, ni ma na fito, sai rawar jiki nake yi. Na ciro kuɗi na ba mai adaidaita sahun na wuce. Zan iya cewa ina jin yadda ƙwayar idon mutumin ta manne a jikina. Muryar Abba tuni ta cika ƙofar gidan da faɗansa akan tahowar da na ni kaɗai. Ga layi ya yi tsit, ƙarfe 9:30. Ƙarfe 9:40 a lokacin. Faɗi yake, da uban daren nan na kamo hanya na taho ina matsayin mace? Da ba zan iya jiran Imam ɗin ba, me yasa ban kira ya Shek ko ya Al'amin sun je sun taho da ni ba? Hannu ya kawo zai buge ni, na yi saurin shigewa cikin gida. Ummani ma na tsakar gida na shige. Ummani ma na tsakar gida na shige. Ummani ma na tsakar gida na shiga ta ce, "Ya zaki mana haka? Ba dole a yi miki faɗa ba? Ga ki ana ta faman kira baki ɗaga ba." Ido na a waje na ce, "Wallahi ban ji kiran ba, na saka ta a silent ne." Abba ya shigo ya ci gaba da faɗin, "Idan kika kuma tahowa ke ɗaya sai ranki yayi mugun ɓaci, sai ranki yayi mugun ɓaci. Kuma faɗa min gidan uban wa kika tafi?" Jikina ya kama ɓare na shiga wallacewa ina faɗin, "Allah Abba, wallahi babu inda na je." "Ƙarya kike yi, in ba haka ba me ya hana ki ɗaga waya? Kin san Allah? Kin san Allah zan soke fita aikin nan? Ba dai kin yi karatun ba kin samu na tsira da mutunci? To aikin ba dole ba ne, zan hana ki." Tuni na durƙusa ƙasa hawayen idona na neman sakkowa na ce, "Wallahi Abba, babu inda na je, ka yi haƙuri don girman Allah." Uwa mai tausayin ‘ya'yanta, tuni ta shiga bawa Abba haƙuri da tausarsa akan yayi ƙasa da murya, dare yayi. Cikin gida ana jinsa, haka maƙota ma duk suna ji. Ya watsa min wani mugun kallo da cewa, "Ba zan ɗauki sakarci irin haka ba. Kike jira duk dare a zo a ɗauke ki, amma wallahi kika kuskura kika ƙara tahowa ke kaɗai, daga ranar kin gama aiki." Ya faɗa yana shigewa ciki. Ni ma na miƙe na wuce ɗakina. Ummani na leƙowa ta ce, "Abincinki yana ɗakina." Ko takalmina ban iya cirewa ba, na zauna ina goge hawayena tare da dana sanin tahowar da na yi. Ko kayan ban cire ba na tashi na fita zuwa ɗakin Abba. Sai da na tabbatar ya haƙura ya daina fushin kana na masa sallamar sai da safe. Na wuce ɗakin Ummani na ci abinci.
Wajen 11 har na rufe ido na ji wayata na ringing. Da sauri na tashi na rarumo ta gudun kar Abba ya jiyo ƙararta. Ni fa mahaifina is very strict. Bai ƙi ya zo ya ƙwace wayar ba. Ban ɗaga ba sai da na ga kiran yayi yawa har sau uku sannan na ɗaga a na huɗun. Na yi sallama aka amsa. Shiru for some second. Shiru aka yi na wasu lokuta sai aka ce, "Nurse Sa'ida, Nurse Sa'ida ce, Nurse Sa'ida ce?" Na ce, "Eh, ita ce." Na faɗa ina jin muryar kamar na santa duk da cewa muryar namiji ne. Sai aka ƙara cewa, "Sorry, don Allah na kira ki ne da daddare. Sorry, don Allah na kira ki da daddare. Ɗazu na zo asibiti ne Dr. Samuel ya bani nombar ki. Ya ce duk sanda na zo na dinga neman ki domin ke ɗin ƙwararriya ce wacce ta san makamar aikinta. Babu shakka na san muryar, sai dai ba zan ce ga inda na santa ba ko kuma na ce ta wace ce ba. A hankali ya ci gaba da magana yana ce min yana fama da ciwon baya ne da ƙafa. Ko zan taimaka na yi recommending nasa? Ko zan taimaka na yi recommending ko zan taimaka na yi masa recommend ko zan taimaka na recommending masa magungunan da zai sha yanzu kafin zuwa da safe ya je asibiti? Na zage na buɗe murya ina ta kwararo masa bayani da tambayar ya yake ji. Kusan minti 10 haka sai na ji ya katse ni da tambayar, "Babu wani damuwa ko?" Na ce masa, "A'a, babu, duk sanda kake neman taimako irin haka zaka iya kira na." Ya sake cewa, "Thank you so much, but still baki cikin wani matsala ko?" With confusion na ce, "Babu komai, kawai na dawo daga aiki ne yanzu na gaji ina son na yi bacci." Na faɗa ina sauke wayan daga kunne na na kashe bayan ya cika ni da godiya. Daga can ɓangaren Salim ya sauke ajiyan zuciya, sai yanzu ya samu relief jin muryarta ba cikin yanayi na damuwa ba kamar yadda ya tsammata ba. Ba cikin yanayi na damuwa ba kamar yadda ya tsammata. Kenan babu wata matsala saboda sosai ya damu da yanayin da ya ga Abba ya ɗazu. Ya san dole za ta sha faɗa kam. Don faɗan da Abba ya dinga mata a lokacin jiye kamar ya fito ya bada haƙuri. Shi kansa jiye ba zai iya barin ta tafi ita ɗaya ba. Shi yasa a wannan daren Shi kansa jiye ba zai iya barin ta tafi ita ɗaya ba a wannan daren. Shi kanshi jiye ba zai iya barin ta tafi ita ɗaya ba zai iya barin ta yi tafiyar ita ɗaya ba a wannan daren. Shi yasa ya ajiye motarsa ya shiga Napep ɗin domin ya san idan ya ce ta zo ya rage mata hanya ba yarda za ta yi ba. Ya soke ajiyan zuciya ya ajiye wayar tare da jingina kai a jikin gado ta gefen ƙwayar idonsa kuma yana kallon Ƙudurat da ke bacci. Yana kallon Ƙudurat da ke gefensa tana bacci. Bayan kwana 2 tun tashi na Ummani ta ce min na gama komai na gyara ɗakin Al'amin. Akwai baƙin da za a yi anjima. Ban tsaya tambaya ta ba, ni dai ina gama wanke-wanke na shiga na gyara shi tas. Na sanya turaren wuta mai bala'in ƙamshi da na odarsa daga Maiduguri. Gidan ya ɗauka har umman su Hindatu sai da ta leƙo tana faɗin kamar gidan haihuwa ko gidan sabuwar amarya. Ummani ta ce na shirya zan raka ta unguwa. Na yi wanka na saka riga bubu. Sai ta ce, sai cewa, sai ta ce, sai ce ta yi lallai sai na sauko. Sai ce ta lallai sai na sauya na ɗauko a bayata da na siya kwanaki mana. Na ce an gama ranki ya daɗe, haka na ɗauka na saka na zauna zaman jiranta. Sai ƙorafi nake ina, "Umma ki zo mu tafi. Kin san ba da wuri kike zuwa ba. Umma ki zo mu tafi, kin san ba wuri ɗaya kike zuwa ba. An ta shige-shige kenan. An ta shige-shige kenan yanzu za ki ga yamma ta yi." Ta ce kar na dame ta in ban raka ta ba Yasmin za ta raka ta. Ban ƙara magana ba, na fito da keken ɗinki na tsakar gida na hau ɗinka kayan wasu da za a kai wa Bauchi. Na hau ɗinka kayan wasu da za a kai wa Bauchi. Lokacin yaro ya shigo yana cewa ana sallama da Abba. Na tashi na leƙa ɗakin na faɗa masa. Babu jimawa ya fito ya fita. Can ya kuma dawa ya ce da ni na ɗauko masa tabarma.
Da kaina na kai soro na shimfiɗa, kana na dawo ciki. Abba ya leƙa daga waje. Tsaye ya hangi Salim jingine da jikin motarsa, hannayensa harɗe da saman ƙirjinsa. Cikin kamulalliyar shigarsa ta kofi ɗin yadi da ɗinki irin na yare. Shigar ta yi masa bala'in kyau. Abba dai murmushi ya suɓuce masa. Tun asibahin yau ko kuma ya ce tun a lokacin da ya sujada ga Ubangiji a cikin dare yana mai neman zaɓinsa a kan lamarin Salim da ‘yarsa, ya ji fargaba ta barsa yayin da ƙwarin gwiwar aura ma Salim ‘yarsa ya shige shi. Kuma a yanzu da idanuwansa ke kan yaron sai yake jin yana samun salama a cikin ransa dangane da lamarin. Ya yi wa Salim izinin shigowa, ya tako cikin tafiyarsa ta namiji mai cikar zati da kamala, ya shigo sauran gidan. Lokacin Abba har ya zauna a kan tabarmar, ya cire takalmi ya nemi wuri ya zauna. Zaman nasa ma har sai da Abba ya ce masa tukunna ya ɗan har sai da ya masa tukunna. Zaman nasa ma har sai da Abba ya ce masa tukunna don tsugunawa ya cikin jin nauyin zama a inda surukinsa ke zaune. Zaman nasa ma har sai da Abba ya ce masa tukunna don ɗan tsuguna. Zaman nasa ma har sai da Abba ya ce masa tukunna don da tsugunawa ya cikin jin nauyin zama a kusa da surukinsa. Ya gurfanar da kansa gaban Abba kamar mai neman gafara. Da girmamawa da ladabi ya sake gaida Abba a karo na biyu. Abba ya amsa ƙwayar idonsa ƙyam a kansa tun a ɗazun. Abba ya nisa tare da sauke numfashi ya kira sunansa. Salim kake ko? Eh Abba. To ya kake, ya aiki? Alhamdulillah Abba. Fatan na same ku lafiya. Lafiya lau. Salim, ko za ka iya faɗa min dalilin zuwanka wurina? Da wani irin ƙwarin gwiwa da jarumta irin tasa ta sojojin gaske ya ce, Abba, na zo gare ka da ƙoƙon barana, ka bani amanar rayuwar ‘yarka Sa'ida. Abba katse shi ya ce, Amana dai Salim, ka kuwa san amana? Na sani Abba, ni musulmi ne cikakke, kuma ina da yaƙinin zan riƙe amanar, shi yasa na ce a bani ita. Salim, amana tana da girma, wutar Allah na cin wanda bai riƙe ta ba. Ba na fatan na kasance cikin sahun maciya amana Abba. Ka yarda da ni, zan riƙe amanar da zaka bani tsakani da Allah. Abba ya sake cewa, Kai ka turo iyayenka kenan ko kuwa su kai ka turo iyayenka kenan ko kuwa su zuwan kansu suka yi? A'a Abba, ni na je musu da maganar, amma me yasa baka fara zuwa da kanka ba? Ko kuma kana ganin kawai don mahaifinka sun zo zai sa na ce musu na baka ‘yata? Shin ko ka taɓa neman soyayyarta ne? Shin ka taɓa neman soyayyarta ne? Ya ƙara yin ƙasa da kai kafin a hankali ya ce, Ba mu da ƙarfin ikon da za mu zo kai tsaye mu ce Ba mu da ƙarfin ikon da za mu zo kai tsaye mu ce za mu nemi abu ta yadda muke so. Na fi so ne a duk sanda wani babban lamari ya shiga gabana na fara saka manyana a ciki, musamman sha'ani mai girma irin wannan. Sa'ida kuma ban taɓa tunkarar ta ba, kawai dai na san da cewa in har iyaye suka amince min na nemi soyayyar ta, to da sannu. Sai ya yi shiru bai ƙarasa faɗin abin da zai ce ba. Abba ya ce, Da sannu me? Yi bayani, ina jin ka. Ya sarƙe yatsunsa da ƙyar ya iya cewa, In har ta bani dama na shiga sahun manema aurenta, da sannu zan koyar da ita so. Sai kuma ya canza kalaman da cewa, da sannu za ta amince da ni. Abba ya jinjina kai sannan ya ce, To amma kai da kake da iyali, menene naka na son ƙara aure Salim? Ba kwa zaman lafiya ne ko kuma dai ilir ko kuma dai ilir ko kuwa dai lamarin wasu mazan ne na son wulaƙanta matayensu? Abba ya yi maganar wajen bugun cikin Salim ɗin. A hankali kuma cikin natsuwa Salim ya ce, Babu ko ɗaya Abba, ina dai da sha'awar ƙara auren ne, domin ko addini ya ba mu damar yin hakan. Idan har muna da iko, kuma za mu iya adalci, za mu iya ƙara aure.
Sannan zaman lafiya iyaka gwargwado akwai shi tsakanina da iyalina. Ba ni da nufin na ƙara aure don cin mutuncin iyalina. Ba zan ƙara aure don na cutar da wani ɓangare ba. Lamarin aure abin da Allah ya nufa shi ke kasancewa. Masha Allah, Abba ya faɗa yana jinjina kai. Salim, da gaske kake kana son ‘yata tsakani da Allah ba don wata manufa ba? Ƙwarai Abba, ina son Sa'ida ba tun yanzu ba. Ko a wancan lokacin na haƙura ne. Ko a wancan lokacin na haƙura ne dai. Ko a wancan lokacin na haƙura ne saboda ta nuna ba ta so na. Kuma ko a yanzu ma ba zan iya haƙura. Kuma ko a yanzu ma zan iya haƙura idan har ta ce ba za ta iya aure na ba. Ba zan zamar mata dole ba, kamar yadda ba zan so a yi mata dole ba. Ni dai burina ne auren nagartacciyar mace kamar Sa'ida. Idan kuma hakan ta faru bana, idan kuma hakan bata faru ba, na san da cewa Allah ne ya rubuta cewar ba zan rayu da ita a inuwa guda ba a matsayin ma'aurata. Kuma zan karɓi hakan a madadin ƙaddara. Abba ya ɗan jim kafin ya sake cewa, ka san da cewa ita ba budurwa ba ce ko? Bazawara ce, ƙaddara ya raba ta da mijinta. Na san da hakan, Abba. Abba ya ƙara mayar da kansa da cewa, fatan kowane namiji ne ya samu zuri'a tare da matarsa. Shekarar Sa'ida 10 da aure, bata taɓa haihuwa ba, Salim. Ya sauke numfashi cikin tattausan lafazi irin nasa ya ce, Abba, komai yin Allah ne, haihuwa da rashinta duk lamarin Ubangiji ne. Wataƙila Ubangiji ya jirkinta mata lokacin ne. Wataƙila Ubangiji ya jirkinta mata lokacin ne. Wataƙila kuma ba ta ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya tsara za su samu rabon hakan. Allah shi ne masani kuma shi ne ya san daidai da yadda ya tsara rayuwarta, kuma yadda ya tsara mata ɗin shi ne mafi alkhairinta, ba don baya son ta a cikin bayinsa ba. Abba, ni Sa'ida nake so, zan kuma zauna da ita a kowane irin yanayi, babu cuta, babu tsangwama, babu kyara fare, babu tsangwama, babu kyara, face cikin nuna kulawa da soyayya. Abba ya murmusa. Tun farkon fara maganganun nasa da Salim ya ji yaron ya burge sa, saboda irin lafazinsa da ke fita daga bakinsa a nutse. Kalami ne kafin tunani da sanin ya kamata gami da hankali. Abin da ya sani lokacin da zai aura wa Sa'ida Nazifi, bai ji zuciyarsa na ƙarfafa masa gwiwa akan hakan ba. Haka bai ji aminci da salamar da yake ji a yanzu ba. Salim, na amince maka, ka nemi soyayyar ‘yata. Ka shiga layin zawarawan da suke neman aurenta. Idan har ta yi amanna da kai, ni kuma zan aura maka ita. Zan baka amanarta, ina son ‘yata. Ina son ‘yata. Ya kamata kan da wannan. Ina son ‘yata. Ka rubuta hakan a littafin hannunka saboda gaba, sai dai akwai sharaɗi game da auren. Idan ka amince, faƙat, idan baka amince ba, to sai dai ka yi haƙuri.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya. Mai gida yana mu'amala aure da ke, yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa feeling Wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na Kinfi Budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, America, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 08085816365. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.